بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana al'ummar musulmi, ina mana gaisuwa da lale da marhaban a wannan wuri mai albarka, baitun min buyutillah, da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah, Ubangijin halittu, ma'abocin falala da ni'ima duka, wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan wuri mai albarka, a wannan wuni na 11 ga watan Jumadal Ula, shekara 1447 bayan hijira ta ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 2 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Muna tare a wannan wuri mai albarka da shugaban ƙaramar hukumar Rimi, wanda muka ziyarta a fadar majalisar ƙaramar hukumar Rimi da ke nan garin Rimi a jihar Katsina, wanda kuma tare da shi da sauran shugabanni da mai masaukinmu muka samu tarba daga mai girma ƙauren Katsina. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara masa albarka. Shugabanni da malamai da limamai da alarammomi da 'yan agaji, babu abin da za mu ce muku sai dai mu yi muku addu'a Allah ya yi muku sakayya ta alkhairi. Ɗungurungum kuma uban gayya, uban amarya, Alhaji Abubakar Rimi, ba wancan ɗin ba, wanda shi ya yi sanadiyar haɗuwarmu da ku saboda gayyata akan auren ‘yarsa Aisha da ya aurar da ita a jiya ga Abdulsamad. Muna yin addu'a Allah ya albarkace su, ya albarkace aurensu. Sauran yaranmu da zuriya gaba ɗaya, Allah ya musu albarka. Wannan gari na Rimi, wanda shine karo na farko da na taka shi, muna ƙara yin addu'a Allah ya saukar da aminci da arziki da wadata da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ƙarin addini da imani a cikin wannan gari na Rimi da ma jihar Katsina baki ɗaya.
Yankinmu na jihohin arewacin Najeriya da ma dukkan Najeriya gaba ɗayanta, Allah Ubangiji ya inganta mana tsaro da kuma tattalin arziki da siyasa da jagoranci da zamantakewa da kuma sama da dukkan komi addininmu, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan jiha ta Katsina yana ɗaya daga cikin abin da ta fada a cikin jarabawa, kamar yadda waɗansu yankuna a arewacin Najeriya suka fada a cikin jarabawa a kansa na matsaloli na tsaro. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kama na ƙarshen waɗannan matsaloli. Muna jin daɗi da yabawa da ƙoƙari da gwamnatin jihar Katsina take yi da haɗin gwiwar malamai da shugabannin al'umma da sarakuna wajen ganin an kawo ƙarshen wannan jarabawa. Muna roƙon Allah ya tallafa musu kuma ya ba su daman kawo abin da zai maye gurbin wannan sharri da alheri. Ku kuma sauran al'umma da talakawa da mabiya da almajirai, haƙuri da kuka yi akan wannan jarabawa, Allah ya ba ku ladan haƙuri a duniya kuma ya ba ku ladan haƙuri a lahira. Ina yi muku jaje tare da kuma ƙara ba ku kalmomi na lallashi da yardar Allah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sannan kuma duk wanda Allah ya jarrabe shi sai ya daure akan wannan jarrabawa ya maida al'amarinsa ga Allah, to haƙiƙa abin da zai biyo bayansa shine alheri. Allah ya sa tukuicin wannan jarabawa da kuka sha ko kuma ake kan sha, Allah ya sa ya zama babban alkhairi ne ga mu kanmu da al'ummar mu da kuma addinin mu baki ɗaya. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya akwai ƙalubale da yawa. Banda wannan ƙalubale da yanzu muke ciki na abin da yake damun mu a cikin gida, sai gashi kuma wani babban ƙalubale yanzu yana tunkarar mu, wanda ba abin da za mu ce a kansa sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Shine sharrace-sharrace da ƙullace-ƙullace da masharranta suke yi mana abokan gabanmu akan cewa a Najeriya ana kisan gilla da kisan kiyashi wa al'umman Kirista, wanda hakan ya ɗauki hankalin duniya, musamman kuma Turawan yamma. Har ma a jiya ɗin nan shugaban Amurka yake barazana cewa zai kawo hari Najeriya. Duk waɗanda suke da wata mummunar aniya a kan ƙasarmu da al'ummarmu da addininmu, Allahumma rudda kaidahum alaihim. Allahumma inna nadra'u bika fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah Ubangiji ka ba mu aminci da zaman lafiya a ƙasarmu, ka inganta mana tsaro da tattalin arziki, ka inganta mana al'amura na zamantakewa, ka daidaita kuma ka kyautata halin da shugabanninmu suke ciki, su yi mana abin da yake shine daidai, wanda yake shine yardajje a wurinka. Sharrin da yake tattare da su, Allah ka raba mu da shi. Alherin da yake tattare da su, Allah ka saukar da shi gare mu. Hakika wannan na buɗe da shi ne saboda ya nuna mana muhimmancin da za mu ƙara zage damtse wajen komawa ga Allah da kuma neman ɗauki daga gare shi. Amma ina tabbatar muku, kar ku ɗauki wannan al'amari da wasa. Wannan al'amari an fara shi kenan, amma Allah kaɗai ya san inda zai ƙare.
An daɗe ana sa ido a kan ƙasar nan. Wannan ƙasar tamu, idan ba ku sani ba, tana da waɗansu albarkatu waɗanda ta ɗara sauran yankuna da ƙasashe na duniya, wanda ya sa dukkan idanduna a duniya suke kanta. Ina nufi alherai waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Idan ba ku sani ba, bincike na ƙwararru ya nuna cewa a dukkan duniyan nan baki ɗaya babu inda mutane suke da riƙo da addini da son yin addini a ainihinsa a yadda yake kamar wannan yanki na arewacin Najeriya duk duniya gaba ɗaya. An daɗe da yin wannan bincike ƙarƙashin wani bincike na musamman da BBC World ta gabatar tun a farko-farkon shekarun 2000. Kuma har yanzu al'amarin a haka yake, magana akan addini sai dai ya zama gaba yake ba baya yake ba. Duk wanda aka haife shi shekarunsa 20 daga shekarun 2000 da ɗan wani abu zuwa yanzu, ya tabbatar irin addinin da ya gani a wancan lokacin bai kai irin addinin da yake gani a yanzu ba. Irin ilimi da wayewa da ake da shi akan addini a shekara 20, 30, 40 da ake da su bai kai irin wayewa a addini da kishin addini da matasa ke da shi irin na yanzu ba. Sannan kuma yadda mutane da kansu a ƙasashe da yawa Allah ya ba su arziki da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a ɓangaren siyasa da zamantakewa da tattalin arziki, amma kuma addini sai an sa su dole. Amma nan ƙasar mu ne ma muke tunkuɗawa akan dole sai an yi mana addini. Kowa ya san yadda aka kafa shari'a a jihohin nan guda 12 na arewacin Najeriya. Talakawa al'ummar musulmi su suka yi ta gwagwarmaya akan sai an yi musu shari'ar musulunci. A ƙasashe da yawa waɗanda suke jagorancin mu a harkar addini babu kaman ƙasashen Saudi Arabia da makamantan irinta. Allah ka ƙara tsaro da aminci ga ƙasar Saudi Arabia. Amma duk wanda yake zuwa ƙasar Saudi Arabia ya san da cewa akwai wata ma'aikata da ake ce mata Hay'atul Amri bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar, wanda kafin a tsaida ita ma'aikatanta jami'ai wanda suke aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar 'yan sanda su suke sa mutane dole a je sallah, idan baka je ba a kama ka. A Najeriya baka buƙata a kama ka, amma na tabbatar muku da cewa cikan da kuke yi a sallar magariba da sallar isha da sallar azahar da sallar asubahi, duk wanda yake zuwa Saudi Arabia ya san da cewa masallatansu na cikin gari ba su kai masallatanmu cika wajen sallah ba. Ba kuma wanda yake sa mu dole. In ka ga dama ka yi addini, in ka ga dama ka bar addini, ba wanda zai ce maka cikanka, amma kowa yana son addini a hakan. Allah ya mana wannan baiwar. Sannan duk abin da ake karantarwa na addini, musamman kuma masallatai da makarantu da cibiyoyi na sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum sai ci gaba kake gani da wayewa akan addini. Babu wani addini da ake yi yanzu a inda aka saukar da addinin wanda ba a yin irinsa a nan. An saukar da addini a ƙasar Saudi Arabia wadda take da nisan sama da kilomita 5,000 daga nan. Amma addinin musulunci irin wanda ake yi a waɗancan masallatan, idan ka zo nan sai dai ka ɗauki wani abu na nan ka ce a ƙara gyarawa a can. Yadda muke daidaita sahu, da yadda muke ƙoƙarin cika masallatai, da yadda muke ƙoƙarin cika sahu, da yadda matasa za ka gansu a cikin, musamman idan an zo azumi watan Ramadana, ka ga yadda ake cika a sallolin tarawih da tahajjud. Ka ga waɗansu matan sai dai a riƙa tare-tare akan za su je masallaci su cika, ka ga an cika tituna da hanyoyi. Wannan wallahi sai ka zo Najeriya da kuma ƙasashenmu waɗanda suke makotaka a nan kusa. To wannan duka alheri ne wanda yana tsolewa turawan duniya ido.
Sannan wannan ƙasar tamu a Najeriya, idan ba ku sani ba, duk da cewa a cikin ƙasashen da suke da al'umman musulmi ita ce ta uku, a ita ce ta huɗu a yawan population. Ƙasar Indonesia ita ce ta farko, ƙasar Pakistan ita ce ta biyu, ƙasar wato Bangladesh ita ce ta uku, sai ƙasar India ita ce ta huɗu mai adadin musulmi, sai Najeriya ita ce ta biyar. Amma duk da haka, da ƙasashen da al'umman musulmin suke da yawa suka fi Najeriya, da waɗanda suke ƙasa da Najeriya, wannan ƙasar ita ce ta ɗaya a yawan adadin mahaddatan Alƙur'ani a duniya baki ɗaya. Yanzu kuna gani matashin nan ya tsaya ya rangaɗa mana karatun Alƙur'ani da ƙira'ar Nafi', wanda lokacin da aka fara karantar da ƙira'ar Nafi' a Najeriya ba a da wayewa ta yin karatu irin wannan. Amma ka ji karatu mujawwad gaddan kama nazal. Wannan yabon shine irin yabon da muka daɗe muna samu. A shekarar da muka yi musabaka, shekarar 1997 a Saudi Arabia, alƙalin alƙalai na musabakar a wancan lokacin, a Sheikh Ibrahim Al-Akhdar Al-Qayyim, ɗaya daga cikin shugabannin ƙira'ar Alƙur'ani a masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da kansa ya yi jawabi cewa duk duniyan nan ba waɗanda suke kiyaye karatun Alƙur'ani irin wanda muka karanta a takarda muka koya a wurin malamai kamar 'yan Najeriya. Wannan da shaidar su ne, su Larabawa ne, suke karantar da mu, kuma sun ce mun fi 'ya'yansu iyawa. Wannan dole mu gode wa Allah. Sannan wannan sunna da take ci gaba da yaɗuwa a ko'ina, mutane suna fahimtar ta a kowane lungu da saƙo. Hijabi ya fara zuwa Najeriya ta yadda idan mace ɗaya ta sa a cikin birni, tun ana yi mata ele, yanzu ya zama abun kunya ne ma mace a arewacin Najeriya idan bata sa hijabi ba. Akwai wuraren da wadda bata sa hijabi ba ba za ta iya shiga ba, kunya za ta ji, ko da ba wurin addini ba ne. Yanzu a hijabi ya riga ya zama ado na al'umman musulmi da 'ya'ya mata. Sannan kuma matasa yanzu, akwai lokacin da 'yan agaji idan za su tafi yin wani aiki sai dai su sa jallabiya su rufe kayan agajin, sai sun je a cikin masallaci ko a wani wuri su yi aikinsu, amma a kan hanya suna jin tsoron za a yi atakin ɗinsu. Yanzu 'yan agaji za ka gansu, ta yiwu ma sai ka ga agaji sama da yadda za ka ga 'yan sanda da sojoji. Muna godiya ga Allah. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da a tsarin karatu na addinin Musulunci da Alƙur'ani a ƙasar nan, karatu ake yi na karatu na gargajiya wanda babu tajwidi a cikinsa. Sannan kafin ka samu wanda ya haddace Alƙur'ani a cikin gari, sai dai a nuna can akwai alaramma, can ma akwai alaramma. Amma yanzu zai yi wahala ka samu wani gida da ya kai extended family wanda a cikin gidan babu mahaddacin Alƙur'ani. Wannan duk yana daga cikin arzikin da Allah ya mana. Sannan kuma a nan ƙasan ne yanzu inda za ka samu inda kowane malami zai zo ya iya buɗe kowane irin littafi da ke da alaƙa da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko tarbiyyar Musulunci ya karantar ba tare da jin tsangwama ko kuma takuri ba. Kuma babu wani malami a ƙasar nan da idan ya zo gabatar da huɗuba za a ce yana jin tsoro za a karɓi huɗubar, sai an duba an yi masa gyare-gyare kafin a bashi izini ya yi, ba kamar yadda yake a sauran ƙasashe ba. Sannan kuma a cikin wannan ƙasar ne a yanzu ake da damammaki na zuwa wa'azi a ko'ina da isar da da'awa ta Musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane saƙo da kowane lungu. Sannan kuma ake ganin cewa yadda a kullum ake gina masallatai, kuma duk masallacin da aka gina, ko da wanda ya gina ta yiwu ba ahlus sunna ba ne, amma ya san ba masu iya riƙe masallaci na gaskiya sai ahlus sunna, kamar yadda wani Ɗan ɗariƙa yake faɗa a Kano, ya ce ni ɗan ɗariƙa ne, amma na gina wannan masallaci na baku ne saboda na gina masallatai da yawa, amma dukkansu majinan bango ma kawai ya ishe ni. Na san ku ne kaɗai zan ga masallacin ku tsaf-tsaf, ba za a sa kaskon tofa yawo a ciki ba, ba kuma za a bari ya yi datti ba. Wannan shaida mun gode wa Allah. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Saboda haka wannan duka yana daga cikin abin da yake ɗaga hankali wa turawan yamma. Suna da waɗanda suke sawa suna musu bincike da kuma sa ido akan dukkan abin da yake faruwa. Tun lokacin mulkin tenuwa ta farko ta Donald Trump, wanda a tsakaninsa da wannan da ya yi na yanzu aka samu shekara 4 wanda Joe Biden ya yi. A cikin wancan lokacin, lokacin da shugaban Najeriya na wancan lokacin Janar Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa da rahama, ya kai ziyara a Amurka, ya ce masa muna da abun da ke mana cin tuwo a ƙwarya a Najeriya shine ana kashe Kiristoci kisan gilla. Don haka dole ku ɗauki mataki, idan ba haka ba za mu ɗauki mataki da kanmu. To sun ga cewa wannan abun ba zai taɓa canzawa ba, da Boko Haram da 'yan ta'adda da dukkan waɗanda suke kawo hare-hare musulmi suke kashewa, amma a waje kuma ana ce mana wai Kirista muke kashewa. Saboda haka target ɗinsu shine su kawo hari a Najeriya, amma ina tabbatar muku cewa ba damuwarsu ita ce maganan Kiristoci ba, amma suna neman ƙofar da za su makale a kanta ne. So suke dukkan yankunan da musulmi suke ciki sai sun mai da shi kamar irin yadda suka ya gargala Gaza. Ina tabbatar muku da cewa manufarsu kenan, kuma target ɗinsu shine malaman musulunci, malaman sunna masu da'awa, saboda da kaɗan da kaɗan suna gani idan har da'awar sunna a shekara 20, 30, 40, 50 ta canza yanayin Najeriya gaba ɗaya, to in aka ƙara 20, 30, 40 nan gaba kuma yaya kake tsammani Najeriya za ta zama? Za ta zama babban barazana a gare su. Za a samu idan a yanzu ana da adadin mahaddatan Ƙur'ani da suka fi na kowa a duniya, to a wancan lokacin kuma fa ta yiwu duk Najeriya ma a zama mahaddatan Alƙur'ani. To idan aka zama irin wannan a nan gaba, ba su san barazanar da za ta faru ba, shi yasa suka ce bari su fara kawo hari, sai zama dukkan waɗansu wurare da suke cibiyoyi ne na addini sai a ce ta'addanci ne. Duk wuraren da ake gani wani malami ne na sunna sai a ce wannan ɗan ta'adda ne, waɗannan su suke kashe Kiristoci, sai a zo a kashe su, duk da cewa kowane Kirista a Najeriya ya san cewa yana ɗaya daga cikin inda ya fi masa ko'ina zaman lafiya da 'yancin addininsa shine Najeriya. Babu wanda yake tsangwamar kowane addini, yana ɗaya daga cikin ƙasashe da aka fi ko'ina 'yancin addini wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To wannan abun shine yake damun su, kuma suke so su wargaza mana wannan zaman lafiya da zamantakewa. Allah Ubangiji ka isar mana a kansu. Dukkan wanda yake da wani sharri a kanmu, ko ya fara ko bai fara ba, Allah ka mai da sharrinsa a kansa. Dukkan wanda kuma ya fara yin wani abu, ko da harshensa ko da alƙalaminsa ko da siyasarsa ko da dukiyarsa a kanmu, Allah ya isa a kansa. Allah Ubangiji ya mana albarka kuma ya tsare mu, ya tsare mana zuriyarmu da kuma ƙasarmu da al'ummarmu baki ɗaya. Wannan fa duka gabatarwa ce, yanzu ne za mu fara karatu.